Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Mijin Buzuwa na marubuciya Zainab Idris Makawa, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels, tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin. Ina faɗin hakan na hankaɗe su na fice daga ɗaki na koma ɗaki na ido na rufe da abin da ya faru yanzu tsakaninmu da Nafisa. Allah ya gani ba haka na so mu fara da ita a gidan ba, sai mamakin kaina. Yadda na iya kallon na faɗa mata magana son raina har ɗakinta sannan na fito. Binta da Zainab nake tunanin ina suka shiga haka ban ji ɗuriyarsu ba a gidan har wannan lokacin. Cikina ne ya fara neman agaji daga gare ni sai lokacin na tuna da abinci. Fita na yi zuwa kicin don in ceci kaina, zan halaka da yunwa kawai a gidan nan. Kicin ɗin na shiga sai na tsaya ina ƙare ma kicin ɗin kallo yadda aka tsara komai a cikinsa gwanin ban sha'awa. Sai da na gama duba kicin ɗin komai na aiki akwai cikinsa, ga freezer nan da sauran na'urorin kicin a kunne suna ta aiki a cikin firij ɗin. Na buɗe wani tururin sanyi ne da ke fuskata, ledar da na gani sama ne na buɗe na ga kaji ne a ciki da sauran drinks a cikin kwalayensu. Ga kuma ɗanyen kajin da ba a gyara ba, nan zuba a ciki sun yi ƙanƙara. Ledar kajin na jawo na ɗauko ɗaya na sa a oven ina gasa kazar, hawaye ne ke zuba a idona saboda irin rayuwar da na riska tun yanzu a gidan. Sai da na kammala na ɗauka zuwa falo na na zauna kenan zan ci sai gashi ya shigo fat ɗin nawa. Tunda na ɗago kaina na yi mishi kallo ɗaya na duka na cigaba da cin kazata a hankali. Ƙarasowa ya a cikin ɗakin daga inda nake zaune na ce da shi ina kwana. A ran shi ya ji daɗin hakan ya amsa min a sake. Da kin tashi lafiya, ni zan fita zuwa ofis yanzu. Dan yau ina da aiki sosai a ofis, sai dai wannan aikin da na ga kin yi yanzu akwai masu aiki a gidan, sai idan na dawo yau da yamma zan haɗa ku in sanar da ke komai na gidan don ki sani nan gaba. Tun da ya fara magana ban ɗago na kalle shi ba ya ƙaraso inda nake zaune saman kujera. Na tasa kaza a gabana yana tiriri ina ci. Wuri ya samu ya zauna a kusa da ni yana faɗin ina nawa kazar, ko haka za ki bar angon naki ya fita da yunwa? Dan na san ba haka aka ce ki min ba idan kin zo. Wannan matsalar ka ne, kai haka aka ce ka yi wa baƙon gidanka ka bar shi da yunwa idan gari ya waye? Dariya yana kai hannu ga kazar da ke gabana ya ce ai ke yanzu kin wuce baƙuwa a gidan nan tunda har kin gabatar da kanki ga matar gidan ko? Ta san kowace kala ce ke tun yanzu. Na ce i, dan a haka kuka ja in gabatar muku da kaina ko ni wace ce a gare ku. Ya ƙara kai hannun shi ya ɗibi naman yana faɗin ke me ya kai ki shiyarta a yanzu? Da sauri na ɗago kaina ina faɗin kada ka ɗauka shishshigi na je muku, ni har ga Allah gaida ku da kwana na je yi a matsayina na ƙarama a gare ta. Ya ce na sani kuma na san manufarki, sai dai ki sani ba irin Nafisa ake wannan shishshigin ba. Dan a yanzu duk abin da kika yi gani take yi da sharri kika zo mata. Dan ba ta da yarda ko kaɗan. Shiru ne ya biyo baya a gurin daga ni har shi babu mai magana, shi ya kawar da shirin da faɗin bari in bar maki abinki kada ki ce na cinye miki. Na ce ga ni ya ishe ni, su Binta nake jira su shigo mu shiga kicin mu girka abin da za mu ci yau a gidan. Hannu yake gogewa da tishu ya kallo ni ya ce au ban faɗa miki sun tafi ba kina barci? Mommy ta ce a bar ki ki huta kada a tada ki sai kun yi waya da su. Wani iri na ji ba daɗi a raina har na kasa ɓoyewa a fuskata. Ya miƙe yana faɗin kar ki ji haushin hakan dan ba da wani manufa suka tafi ba. Ba su yi sallama da ke ba. Sun yi haka ne don a zaton su kin kwana da angonki a daren jiya kina cikin gajiya da wani hali. Ya sa Momi ta ce su ƙyale ki ki huta haka. Hararar shi ne yana murmushi zai fice daga falon ya ce amarya mai rowa, zan kira Daddy in faɗa mai. Barci kika zo kina min a gida. Ka daɗe baka faɗa mai ba tunda baka da kunya au da wasa kika ɗauka kenan. Sai ya ciro waya a aljihun shi yana kiran Daddy na. Kira ɗaya a na biyun Daddy ya ɗauka da sallama a bakin shi, shi ya fara gaida Daddy ɗin. Tare da tambayar shi baƙi sun isa gida lafiya. Ban ji amsar da Daddy ya bashi ba a lokacin sai da na ji ya ce ma Daddy ga ni nan yana ƙoƙarin miƙa min wayar. Na karɓa ina gaida Daddy ɗin cikin sanyin murya mai ban. Gida ne ya dawo min sabo a raina, da ƙyar nake iya buɗe bakina ina amsa ma Daddy akan addu'ar da yake kwararo min a wayar wanda nake ji kamar in fashe da kuka a lokacin. Wayar na miƙa ma AA ɗin ya amsa ya ci gaba da magana da Daddy cikin sakewa kamar sun daɗe da sabawa da shi tun farko. Suna gama magana da shi ya kashe wayar yana kallon yadda nake zubar da hawaye daga inda nake zaune. Takowa ya a hankali zuwa inda nake zaune yana faɗin kuka kike don kin ji muryar Daddy a yanzu? Su ma fa sun fi son zaman ki a nan yanzu da zaman ki a wurinsu. Ɗago kai ne na kalle shi na ce rashin sanin zai sa su so ni a inda ba a so na.
Da sun san da wanda suka haɗa ni da shi ba so na yake ba. Na san da ba za su yarda su ɗauko ni su kawo ni inda rayuwata zai shiga tangaririya ba. Ba a son ki fa kika ce. Da ba a son ki da baki shigo gidan da bakin ki kika faɗi gidan mijinki ne ba. Na ce da shi ka dogara ashe. Ya ce da shi ɗin kowa ya san kina zaman gidan yanzun nan. Gidan mijinki ne uban 'ya'yanki masu zuwa. Uban wasu dai, a ina zan haifi ɗiyar da ubansu bai taɓa sona ba balle ya furta min wata kalma mai kama da haka. Murmushi a bayyane ya ce kalmar so kike so a furta miki sannan ki yarda ana son ki. Na ɗago na kalle shi na kawar da kaina daga kallon shi. Gab da ni ya matso kamar zai shige min jiki sai da na ɗan ja da baya na makure a gefen kujera ya ce, koya min abin da zan faɗa miki yanzu, a shirye nake in faɗa miki. Matuƙar za ki yarda da ni idan na faɗa miki ɗin. Sauran yaya kai ka faɗa musu, sauran yaya kai ka faɗa musu kana son su har ka zauna da su a gidanka. Zai yi magana muka ji salama a ƙofar shigowa faɗin kafin mu amsa har ta shigo falon kuwa. Ba sai an faɗa min cewa buzuwa ba ce ita ma, don yanayinsu da na gani a tare da ita ba gaisuwa ko wani abu. Sai cewa ta yi Alhaji, yayarmu ta ce ka fito yanzu tana son magana da kai. Ya ce ki ce da ita ga ni nan tafe. Yana shirin miƙewa tsaye ita ma ta juya za ta fice tana wani harare-hararenta. Da tsageranci na ce ke buzuwa, daga yau idan za ki shigo wuri ki bari idan kin yi sallama sai an baki iso za ki shigo. Kada ki ƙara faɗo min a shiyata haka kamar kafura. Ta jiyo tana kallo na kamar za ta yi magana sai kuma ta kalli fuskar shi ce ki je na ce ina zuwa yanzu. Ya jiyo ya kalle ni na tsira mai ido na. Kallon yadda zai fita daga ɗakin ina ganin ya gane me nake nufi. Sai ya kalli agogon hannun shi yana faɗin malamata kin san na makara zuwa ofis yau gashi kuma ban ɗauki komai a darasin ki ba har zan wuce. Harara na aika mai na ce je ka dai. Kar ka yi laifi gurin madam yanzu ta tura ka waje ba shiri. Dariya yana buga ƙafar shi ƙasa ya fice yana faɗin zan kira ki idan na je ofis in ji lafiyar amaryata. Na bi shi da harara ina jan tsaki na ce a raina akwai aiki a gabana ja kuwa. Miƙewa ne daga inda nake zaune na fara gyara falon duk da bai wani datti ba. Amma sai da na ƙara gyara shi na koma ƙuryar ɗakin da na gyara tun kan in fita da safe. Na ƙara gyara shi shi ma. Misalin 12 na miƙe na yo alwala na zo zan yi nafila wanda ɗabi'a ta ce hakan tun a gida. Idan ba uzuri ya fitar da ni waje ba, zan yi sallah a wannan lokacin idan ina gida. Aka turo ƙofar ɗakin aka shigo wasu mata ne su uku kowacce daga cikinsu ta ci ta ƙoshi tana tafiya da ƙyar da ita. Na miƙe daga inda nake zaune ina musu sannu da zuwa don ban san ko su waye ba ne a lokacin. Gaida su nake su ko sai kallona suke suna kaɗa kansu cikin gamsuwa da ganina. Nafisa ce ta shigo ɗakin a ƙarshe tana wani yatsuna kamar mai jin wari. Kamar mai jin warin wani abu a faɗin na san salon iya shegenta ne hakan ya sa ban wani tsargu ba. Ta ce ashe har kun shigo. Ta ja ta tsaye a bayan kujera ɗaya daga cikinsu ne take faɗin iyi lallai kuwa mun ga amarya ita ma ga ta da zubi irin naku na buzaye. Ai ba a raba ku da ita don kusan zubin ku ɗaya da ita. Daga inda take tsaye ta ce kin sani ko farin kika sani ko farin mai ne dan yanzu akwai fari a shago sai yadda kake son ya tsaya maka zai tsaya. Na ce ai kin san tun kafin in yi farin shago akwai na asali. Wannan da kike gani daga Allah ne na same shi ba siye ne ba kamar wasu. Madam ta ce a'a Nafisa kar dai kishi ya sa ki yin maganan nan. Amma ai wannan farin ke ma kin san na asali ne. Jin hakan da madam ta faɗa ya sa ta shiru ta san katse ta tai daga yin katobara a gabanmu. Ina zuwa ta ce, ta fice daga ɗakin na gane mutanenta ne don haka ban wani sake da su ba a ɗakin. Nafisa na fita wajen madam. Nafisa na fita wajen madam ta ce dama mun shigo mu ganki ne kuma mu yi maki nasiha ku zauna lafiya a tsakaninku. Ku yi biyayya ga mijinki da matar gidan da kika samu. Kada ki wuce matsayinki a gare su kamar in buɗe baki in ce mata akwai wani matsayi ne da ya wuce in shiga gida. A gidan sai dai na shiru in ji ƙarshen maganarta tunda ba sa'ar yina ba ce don dukkansu ukun sun manyanta. Ba zan iya musu rashin kunya ba a yadda suke. Ta ci gaba da faɗin kada ki zamanto cikin irin matan nan masu shiga gida su tarwatsa zaman lafiya a gida. Ki yi maza ke ma ki sama mana ‘yan dugui-dugui ki cika mana ‘ya'ya a gidan ko da yake an ce ba son shi ke yi ba ma aka aura miki shi. Sai lokacin ne magana tunda ta fara na ce cikin dariya ai Hajiya zancen rashin so ya ƙare gare ni yanzu. Tunda na shigo sai a fara damawa da ni nima.
Kallon juna na ga sun yi da na faɗa hakan, ta gyara zama tana faɗin, "Yauwa 'yar gari. Ai zancen so ya ƙare kan tunda an shigo. An shigo." Ta sake kashe murya ta ce, "Kin ga dai kishiyar taki ai, don haka ki bi ta a sannu. Don mu ke tare da ita, mu muka san halinta, ba son kishiya take ba, don haka nake faɗa miki ki ba a sannu. Kada ki shiga sha'anin da ba naki ba. Ki kwanta ki ga gudunta kafin ki aiwatar da komai gare su, don sai ka san kan gida kake kafa naka ikon." Na ce ai gidanta ne Hajiya, don tare na same ta da mijinta. Me zai sa in sa mata ido ga al'amuranta bayan tare na zo na same su? Ina kallon suka kalli juna suka ɗaga ma junansu gida cikin style suka miƙe suna faɗin, "To amarya. Mu za mu tafi, muna muku fatan alheri. Na gode." Na ce na gode, halinku na alheri gare ni ya raka ku. Suka kalli juna. Suka kalli juna suka fice a ɗakin. Na ja tsaki, suna fita sai ɗakin Nafisa suka shiga. Tana zaune tana jiran shigowarsu ta ji yaya aka yi. Madan na zama ta ce, "Nafisa, wannan amaryar taki idonta a buɗe yake wallahi, na ga kamar kar take kallon mu, ta gane plan ɗin mu fa." Hajjaji ta ce ai ni amsar da take baki ne ma ya firgita ni wallahi, yarinyar da an faɗi magana sai ta bada amsa daidai da maganar mutum. Wallahi shegiya, ni kyawunta ne ma ya ruɗa ni wallahi, dole sama da rikice mana haka a kanta. Babu namijin da zai samu wannan ya bari ta kuɓuce mishi. Yadda suke zuzuta ni a gabanta ya sa ranta ya ƙara ɓaci, ta ji wani irin kishi da hassada ta ya ƙara shiga ranta a lokaci ɗaya. Ta ji in akwai wanda ta tsana yanzu a duniya bai wuce ni ɗin ba. Sai a lokacin take tunanin ina ta fara sani na, don ita a zatanta a nan Abuja ta sani. Gani suka yi ta miƙe zumbur, suka mai da hankalinsu gare ta suna kallon ta ce, "Tsaya Hajjaju. Yarinyar nan kamar ita ce wacce mahaifiyar Samad ta taɓa haɗo mu da ita wani lokaci mu rage mata hanya daga Kaduna." Nan dai ta koro musu yadda abin ya faru, take Madan ta ce duk yadda aka yi da sanin mahaifiyar shi wannan abin ya faru. Sun daɗe suna magana akan zancen, suna neman mafita yadda za su yi su kawar da ni a gidan cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Hajjaji ce ta ce ni a nawa ganin ɗan bakan nan za ta fara ɗana musu ya zamanto babu abin da ya wakana a tsakaninsu. Don babu shegiyar da za ta zauna haka tana kallon namiji kamar Samad bai taɓa ta ba. Madam ta juya wanda ta ce ba mutumin nan na Maiduguri ya ba mu shi ba. Ta ce ai tun ranar da aka kawo ta na fito da shi, yanzu haka a kan shi na dogara in ga iya gudunsu kafin in shigar musu. Dan na fi gane ma asirin mutanen ƙasarmu, don na san sai ya ɗauki lokaci kafin ka ga fa'idar abin. Yinin ranar ya kira ni har sau biyu ban ɗaga waya ba, sai a na uku ne na ɗauka, cikin basarwa nake amsa mishi maganar shi. Ba wani magana ba ne sai zolayar da yake min da faɗin, "Amaryata. Ya na barki, ki fa shirya, idan na dawo darasinmu zai ci gaba daga inda muka tsaya, don kin san ɗalibin naki ba shi da kan ɗaukar magana, ba kan ɗaukar magana yake da shi ba. Kai dai ka sani." Na ba shi amsa a hasale tare da faɗin, wannan ne salon yaudarar ka ashe, idan ka saba yaudarar matanka da daɗin baki a nan kan kayi kuskuren yin hakan. Dariyar da ke bani haushi ya soma, na kashe wayar tare da jan tsaki na koma na kwanta na ci gaba da tunani a raina. Ina tuna yadda zamanmu zai ƙwace da su a gidan shi. Gashi na fahimci gidan cike yake da 'yan uwan Nafisa da alamar rashin mutunci a tattare da su kuma. Shida da wani abu ya shigo fat ɗin nawa. Lokacin ina kicin ina ƙarasa miyar da na ɗora a kan gas wanda zai ishe ni in ci na kwana 2. Ban ji shigowar shi kicin ɗin ba sai ji na yi mutum ya rungumo ni ta baya. Tare da ɗora kanshi a saman bayana yana faɗin, "Mai malamar tawa, me take girka mana ne?" Zabura ne a firgice ina batun sakin cokalin da ke hannuna, ya ce, "Relax baby, ni ne. Wa kike tunanin zai shigo miki nan in ba ni ba?" Na ce na sani tunda gidan cike yake da garadan ƙatti na gani kowanne ne, na sani ko ni ne ya min shige tunda sun gani bare a cikinsu. Da na ci uban shi kuwa duk wanda ya gigin shigo min fat ɗin amaryata ba da izini na ba, ba sai kai masa hakan ba tunda gidan bai da security na gani. Ni dai zan ɗaukar wa kaina mataki tunda kai baka saba ɗaukar musu ba. Jiyo ne muna fuskantar juna da ni da shi, kawar da idona ne daga gare shi. Sai lokacin na gane ya sauya kayan jikin shi zuwa jallabiya fara ƙal a jikin shi. Hakan ya sa na gane cewa ba shigowar shi gidan kenan ba a lokacin.
Riƙo ni na ji ya ƙara yi a jikin shi, kallon ya sake ni ne mishi, maimakon ya sake ni ɗin sai ma ya ƙara riƙo ni a jikin shi yana shaƙar ƙamshin jikina a hankali. Wane turare kike amfani da shi ne haka mai ƙamshi? Kamar ban ji me yake faɗi ba. Na ce, "Malam, sake ni don Allah. Idan na sake ki ai kwa da na shiga uku." Na ce, "Dan ka sake ni za ka shiga uku?" Ya ce, "Tun ban furta maki kalmar da kike son in furta maki ba zan sake ki?" Kai ka san wannan, na ce da shi ina ƙoƙarin ƙwace jikina daga riƙon da ya min ɗin kamar mai raɗa yake magana. Idan mun idar da sallah za mu zauna da ku a falo. Don haka ki zauna a cikin shiri, zan kira ki. Na ji na ce da shi kawai ya sake ni, yana gyara hannun rigar da ke jikin shi. Ya juya, na ce da shi dama, sai kuma na shiru. Juyowa ya tare da takowa zuwa inda nake yana faɗin dama me? Sunkuyar da kaina ne ƙasa tare da faɗin, idan na gama abincin a ina zan kai maka naka? Ya murmushi tare da kallona a cikin mamakin abin da bai samu a gidan shi ba. Yau ya samu ana mai tayin abincin daren da zai ci. Haka gaisuwar da na mai ya ji shi wani iri don bai saba a mishi ina kwana ko wuni ba idan ya tashi. Ya ce, kin san ban saba cin abinci a gidana ba, sai dai za ki iya kai min dining ɗin da ke sama, a nan zan samu in sha hankali kwance. Don wannan dining ɗin na ƙasa ya zama na kowa yanzu. Na ce, ko in aje maka a nan, idan ka shigo sai ka ci. Ya ce hakan ma yana da kyau, na gode, ya faɗa, daga haka bai tsaya ba ya fita. A jiya zuciya na sauke bayan fitar shi daga fat ɗin nawa, ina mamakin mutum da gidan shi bai da damar ya wala yadda yake so, komai komai a make zai yi shi don wani aƙida nasu na daban. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin.